Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu kan ƙwarya-ƙwaryar ƙaramin kasafin kuɗi na shekara ta 2023. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Hamas da Isra'ila sun tafka laifukan yaƙi. CBN ya gargaɗi masu ƙin karɓar tsofaffin takardun Naira. Kotu ta bayar da belin tsohon shugaban bankin Najeriya CBN Mr. Godwin Emefiele. Burtaniya da Amurka sun fitar da sabuwar sanarwar tsaro kan Uganda.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labarun barka da hantsi na Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakkun labarun. Ni ne Nura Muhammad. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya saka hannu kan ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗi na shekara ta 2023 wanda ya kai naira tiriliyan 2.176. Shugaban Najeriya ya saka hannun ne a jiya Laraba a fadarsa da ke Abuja, babban birnin ƙasar. Wata sanarwar da mai magana da yawunsa Ajuri Ngelale ya fitar ta ambato Tinubu na cewa kasafin kuɗin zai ƙarfafa tsarin tsaron Najeriya da kuma magance matsalar giɓin ababen more rayuwa da Najeriya ke fuskanta da sauransu. Shugaba Tinubu ya yaba wa Majalisar Dokoki ta ƙasa bisa gagarumin nazari da amincewa da ta yi da kasafin kuɗin, inda ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa ɓangaren zartaswa zai tabbatar da ganin an yi amfani da kuɗaɗen yadda ya kamata. A cikin waɗanda suka halarci saka hannun kan kasafin kuɗin sun haɗa da shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio, da shugaban masu rinjaye na Majalisar Dattawa, Sanata Opeyemi Bamidele, da shugaban kwamitin kuɗi na Majalisar Dattijai, Sanata Olamilekan Adeola. Sauran sun haɗa da shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas da sakataren gwamnatin tarayya George Akume da ministan kasafin kuɗi Atiku Bagudu da shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga na ƙasa Zacch Adedeji. Babban jami'in hukumar kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Isra'ila da Hamas sun aikata laifukan yaƙi. Volker Turk ya bayyana haka ne a jiya Laraba, 7 ga watan Nuwamba a mashigar Rafah, inda ya ce ta'addancin da ƙungiyoyin mayaƙa na Falasɗinawa suka aikata a 7 ga watan Oktoba babban laifi ne kuma laifin yaƙi ne, kamar yadda rashin sakin waɗanda aka yi garkuwa da su shi ma laifin yaƙi ne. Ya ƙara da cewa hare-haren Isra'ila kan Falasɗinawa shi ma laifi ne na yaƙi, kamar yadda kuma tilasta 'yan ƙasar gudun hijira ba bisa ƙa'ida ba shi ma ya zama laifin yaƙi. An katse rayuwar mutanen Gaza, hakan rashin adalci ne da zalunci, in ji Mr. Turk. Ya yi kira da a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta cikin gaggawa, yana mai cewa lamari ne na kare haƙƙin bil'adama, isar da isassun agaji ga Gaza da kuɓutar da mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma kawo ƙarshen mamayar. To a nan kuma Babban Bankin Najeriya CBN ya gargaɗi masu ƙin karɓar tsofaffin takardun Naira a faɗin ƙasar. Wannan na zuwa ne sakamakon fargabar da ake ciki na cewa tsofaffin takardun kuɗin za su daina aiki nan da watan Disamban shekara ta 2023. A wata sanarwar da mai magana da yawun bankin na CBN Isa Abdulmumin ya fitar a ranar Laraba, ta ce bankin bai bayar da umarnin janye tsofaffin takardun kuɗin ba daga wajen al'umma. Bankin ya ce an kuma samu rahotannin damuwa Da wasu jama'a ke nunawa kan halacci ko rashinsa na tsofaffin takardun kuɗin na Naira. Ya ce dole ne a kaucewa shakku yayin da suke nanata cewa akwai isassun takardun kuɗi a faɗin ƙasar don gudanar da duk harkokin tattalin arziki na yau da kullum. Sun bayyana cewa duk wata takardar kuɗi da Babban Bankin na Najeriya ya fitar, za a ci gaba da aiki da ita, bai kamata a yi watsi da ita ba, kamar yadda yake a sashe na 20 ƙaramin sashe na 5 na dokar CBN na shekara ta 2007. Babban bankin ya umarci rassansa a faɗin ƙasar da su ci gaba da bayar da tsofaffin takardun kuɗi da kuma sabbin don ci gaba da rarrabawa ga abokan hulɗar bankuna. To a wata kuma mai kama da wannan, mai shari'a Olukayode Adeniyi na babban kotun tarayya da ke Abuja, Najeriya, ya bayar da belin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele. Alƙalin ya bayar da umarnin sakin Emefiele nan take ga lauyoyinsa waɗanda aka ɗora wa alhakin kai shi kotu a zaman da za a yi a makon gobe da kuma duk lokacin da aka buƙata. Alƙalin ya kuma ce wajibi ne ga tsohon shugaban bankin na CBN ya ajiye dukkanin takardun tafiye-tafiyensa a hannun magatakardan kotun kafin shari'a ta kankama. Hakanan ta kuma ce dole ne a daina tsare shi ba tare da shari'a ba. Kotun ta ce ba za ta kawar da idonta daga batun cewa ya shafe kwanaki 151 a tsare ba, kuma kotun ta ce dole ne gwamnatin tarayya da ministan shari'a su martaba umarnin kotu. Babbar hukumar Burtaniya da ofishin jakadancin Amurka da ke Uganda sun ba da gargaɗi game da ƙaruwar barazanar ta'addanci a Uganda, musamman ga baƙi 'yan ƙasashen waje. Suna ba da shawara ne kan halartar manyan tarukan da suka haɗa da ayyukan addini da bukukuwan kaɗe-kaɗe yayin da shahararren bikin Nyege Nyege ke gabatowa. Bugu da ƙari, gwamnatin Burtaniya ta shawarci 'yan ƙasarta da su guji ziyartar wuraren shaƙatawa biyo bayan harin baya-bayan nan da ƙungiyar 'yan ta'adda ta Allied Democratic Forces (ADF) ta kai, wanda ya yi sanadin mutuwar wasu ma'aurata na Burtaniya da Afirka ta Kudu tare da jagoransu ɗan Uganda. Uganda ta fuskanci ƙaruwar rashin tsaro, inda baya-bayan nan aka daƙile hare-haren da ƙungiyar ADF ta kai kan majami'u da kuma wani mummunan harin da ta kai a wata makaranta a watan Yuni. To duka-duka labarun kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku, musamman wanda ya tace labaran tsaf, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, tare da taimakawan ma'aikatan Fara'a TV, sai Nura Muhammad ke cewa sai an jima.